Na'am. Wanda ke cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi da fatan Sheikh yana lafiya. Sheikh na don Allah menene za ku iya cewa game da matafiyar da ko matafiya da manhajin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi idan aka kwatanta da na ɗansa Dr. Ahmad Gumi? Shin akwai bambanci tsakaninsu ta fuskar aƙida ko manhaji?
Ya kamata ya ce duk ɗaya suke, ba bambanci ba. An fahimci wannan ko? Duk ɗaya suke. Haka wannan za ta dawo suna cewa ai karantarwar Gumi daidai yake da ko kuma karantar shi yaron Dr. Gumin da mahaifin shi, duk karantarwa ɗaya suke. Ba ɗaya bane, ba karantarwa ɗaya suke ba, manhajin su ɗaya, manhaji ba ɗaya ba, mafuskantansu ma ba ɗaya ba, tsayuwarsu akan addini ba ɗaya ba, duk ba ɗaya suke ba duka ake. In ka kalla shi Dr. Ahmad Gumi ya yi inkarin dawowar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya yi inkarin fitowar Dujal, ya yi inkarin shafan aljani ko aljani shiga cikin jikin mutane, ya yi inkarin wannan. Sannan kuma ya ce ba aiki da khabarul ahad a cikin aƙida, duk wannan aƙidan shi ne. Sannan kuma ya yi inkarin hadisin da aka wa manzan Allah sirri zuwa cikin Bukhari, duk wannan aƙidan shi ne. Sannan kuma ya yi inkarin koyi da magabata a inda suka yi ijma'i a babin aƙida. Ya ce kana da iko kai ma ka shiga cikin Qur'ani da hadisin manzan Allah ka fitar da aƙidar da kake gani daidai ce a cikin Alƙur'ani ko sunnar manzan Allah. Sannan yana yin suka ga hadisan manzan Allah, tabbatattun hadisai. Sannan kuma ya ce wannan dimokuraɗiyya ɗin ta fi mulkin mulukiya. Mulkin mulukiya wanda aka yi mulkin Banu Umayya, Banu Abbas, kuma suna amfani da Qur'ani da sunna ne. Dimokuraɗiyya kuwa ba Qur'ani da sunna suke amfani da shi ba, su abin da suka tsara kan shi akan suke tafiya akai. Muna bayani wannan abin da ya sa faɗi wannan magana, ya ce Saudiya ana rawa, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, haka yake magana. To shi ma ya manta ai dimokuraɗiyya sun ma sun halatta kiɗe-kiɗen da raye-rayen da waƙe-waƙe, kuma sun halatta duka kai, duk sun halatta duka kai. Wanda yake mulukiya ma hadisin manzo Allah ya tabbatar da wannan, ya ce za samu khilafa ala minhajin nubuwa, za a samu mulki na adalci, sannan za a samu mulki na kama karya. Haka akwai mulki kenan ko? Mu duk Qur'ani da sunna duka ake, to duk yana da wannan shi. Sannan kuma yayi tawaqqufi akan Alqur'ani. Mu a wajen Ahlus sunna muna cewa Alqur'an kalamullah ghairu makhluq, Qur'ani magana Allah ne ba halitta bane shi. Shi ko yace kar a ce ghairu makhluq, a ce Alqur'anu kalamullah kawai. Wannan bid'a ne. Duk wannan ba kidan gumba ne wannan da yake magana ake. An bin wannan ko? Sannan kuma yace mazhaban Imam Shafi'i matattara ne na yan bid'a, na yan bid'a suke taro a ciki. Sannan kuma ya magana in ya inkarin hadisin da yake magana akan sitti Shawwal, ce ma kar a yi shi, yace kar a yi shi. Na'am, wani zai iya cewa ai Malam Gumi rahmatullahi alaihi shi ma ce Isa ba zai dawo, shi ma kuma ya inkarin hadisin da ya yi nuna cewa an wa manzan Allah sihiri. Ko yana aba guda biyu wanda yake duk suwar muka ambata Gumbe da su, wannan biyun ne kawai. An fahimci wannan ko? Biyu yake da su ake haka. Sannan annabi Malam Gumi bai inkarin hadisin ba, tawil ya mishi dai yana girmama hadisan manzan Allah. Shi yasa ma yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. An fahimci wannan? Masu wannan magana sun jahilci ƙa'ida ta Ahlus sunna wal jama'a wajen yin uzuri ga mutumin da yake malami da mutumin da yake ba malami ba. Sun zalunci wannan. Shi Gumi wayannan abubuwa guda biyu da ya ce Isa ba zai dawo ba, dan ya littafi ana kan shi Hallun Niza fi Nuzul Isa bin Maryam, dan ƙaramin littafi ne shi. In ban manta ba gobe zan zo mana da shi maga littafin nashi. An bayyana wannan? To ya yi littafi akan wannan abu, ya yi tawilin da ya yi. Sannan kuma hadisin da ya magana an wa manzo Allah sihiri, shi ma tawil ya mishi. Amma duk wani abu da muka ambata da ma wasu ba ambata ba wanda ke aqidan Dr. Gumi ne shi Gumbe da su. Wani abu guda biyu. To wani abu guda biyu babban kuskure ne Gumi ya yi su. Amma Gumi da Dr. Gumi ba ɗaya suke ba. Gumi an ba shi uzuri. Dalili Gumi manhajin shi Da mashayar shi da usul ɗin shi, Qur'ani, sunna, fahimtar magabata. Da haka ake bashi uzuri. Ana ba malam uzuri da abubuwa guda huɗu, ba shi kai ba, duk malamai duka ake. In ka duba duk wasu malamai da suka samu zalla akan wasu babi, ila aqida ko abin da ya kamata da magabatan mu, aka ba su uzuri kuma suna nan a cikin sunna, huɗu aka duba. Abu na farko suka ce an yakuna sahibu zalla ma'arufan bil istiqama. Wanda ya samu wannan zalla din, kamar shi Gumi da ya samu zalla ɗin nan, zanto an san shi da tsayuwa akan Qur'ani da sunna. Gumi haka yake ko ba haka yake ba? Amma Dr. Gumi fa, ku kamo wata sunna ɗaya da Dr. Gumi ya raya. Babu. Amma shi Gumi fa suna nan da yawa, misali kenan ake. Hatta karatun da muke yi a nan yana da lada. Shine an yakuna sahibu zalla ma'arufan bil istiqama. Ma'abocin wannan zalla din, kamar Gumi da sama zalla akan wannan babi din, an san shi yana kan istiqama, ya tsaya kan Qur'an da sunna da kuma girmama magabatanmu. Abu na biyu suka ce an takuna zalla sadira ala ghairi jihati ta'ammud wal mu'anada wal israr. Ita wannan zalla din ta kasance ta gudana ne daga wajen wannan malami din ba ta hanyar ganganci ba, da taurin kai da kuma dogi ba. An san duk ya rayu da Gumi ya san Gumi, akan kawo mashi kuma kan canja ya samu kuskure. Wannan abin da na Annabi Isa ɗin nan, Sheikh bin Baz na Saudiya da ya ga littafin ya rubuto mai wasiƙa akan kurakuran shi irin shiga. Ina da wasiƙa din a cikin majin fitawa din shi daga Gumi. Allah bai tsawaita rayuwar shi ba, Allah ya ɗauki ran shi, da zai dawo. Wannan shine fatan da muke mishi. Sai suka ce an takuna zalla sadiratun ala ghairi jihati ta'ammud wal mu'anada wal israr. Ba ganganci Gumi ba, ba taurin kai akwai dan a san gaskiya ba, bai dogewa akan rashin an san gaskiya in ta bayyana mishi. Amma shi wannan ba ganganci yake yi. Hadisin su ci aka kawo mishi, shi fa in za gane ganganci yake yi, ya ce in babin aƙida ne, nan ne ake cewa Allah ya ce, manzan Allah ya ce, shiga ciki ba ruwanka da Maliki. Amma in babin fiqihu ne, Allah ya ce, Maliku ya ce, aka ya ce fa qala Allahu qala Maliki. Kaga wannan ganganci ne ai, kuma da taurin kai da dogewa akan bata. Aka bi da wannan shi, amma muna da wannan shi. An fahimci wannan ko? Sannan abu na uku suka ce an takuna zalla fi ma la yasugu fi al-ikhtilaf khilaf. An takuna zalla fi ma la yasugu fihi al-khilaf. Ita wannan zalla din, wannan kuskure din ta kasance a cikin abin da yake bai halatta a yi saɓani a cikin shi. Kuma maganar za mu Annabi Isa, duk Ahlus sunna ba su saɓani akan shi ba. Amma in an abu ne wanda za a yi saɓani akan shi, ba zalla bace. Za a yi saɓani akan shi ko? Wannan ba zalla bace. Wannan kuma zalla ne. Dan duk Ahlus sunna sun ijma'i Annabi Isa zai dawo. Ba saɓani tsakanin su. Wannan aqida mu'tazilawa ne shi. An fahimci wannan ko? Kaga ashe wannan yana daga cikin zallan da Gumin ya samu, abin da yake ba a iya saɓani a cikin shi. An fahimci wannan ko? Ya shiga cikin wannan. Da sannan sai abu na huɗu na ƙarshe, an takuna fi suratul bid'atin zahira. An kuyi Allah takuna ki Allah takuna fi suratul bid'a zahira. Kar ta zanto a cikin sura bid'a zahira. In abun a zahiri yake, in abun a zahiri yake, to nan kuskure ne, ba za mu mutum uzuri ba. Amma in a ɓoye yake, zai ɗaukan wani tawili, za a ba shi uzuri ake. Haka magana Annabi Isa, abu da kuma ya ɗauka ya amfani da shi shine inni mutawaffika wa rafika ilayya. At-tawaffa yana ɗaukan mutuwa, yana ɗaukan kuma bacci misali kenan ake. Aga ba zahir ba ne ko? Sai ke da wannan daga ake. To yana abubuwa guda huɗu da shine ake auna malami. Amma abu na farko, an yakuna sahibu zalla ma'arufan bil istiqama, yana tsaye akan Qur'an da sunna, zantukan magana yana girmama su. To sai a biyo sauran duka ake. To kuma yana da wannan. Da haka wanda suke cewa ai Guma ya ce Isa ba zai dawo ba, Guma ya ce hadisin da aka ba za su yi ga yanda yake nan, Wayannan abubuwan muka kalla aka bashi uzuri duka ake. Amma shi wannan ko ɗaya bai da istiqama kan sunna, istiqama kan aqida, ko ɗaya wannan duka shi. Shi da Gumba bai da istiqama kan sunna ko kan aqida, bai da wannan shi. Ko ɗaya ake. Bai da wannan. Sannan babu wata sunna da ya raya, kashe ma sunnan yake yi. Faɗa yake da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba cikin azan ɗin Gumi. Akwai abubuwa da yawa da ya saba Imam Malik. Duk ya saba musu, ya saba Malik a cikin su. Duk ya saba Malik a ciki. Akwai inda ma yake magana audience shi. Da can nakan ce ku riƙe malikiya ne dan ba ku yi karatu ba. Za ku ce rikici. Amma in karatu ya zo, shi za ku iya misali aiki da haka kuma malikiyan duka ake. Har ma yake cewa duk mutumin da yake a bar hadisi a riƙe mazhaba ba mai faɗin wannan sai jahili muƙallidi. Duk ya faɗi wannan duka ake. Sannan kuma wannan aƙidar tashi ɗin, duk waɗanda suke tare da shi, waɗannan malaman suka kawo shi, sun san yana da ita. Sun san yana da ita duka. Ba ba su sani ba. Sun san yana da ita. Duk waɗannan aƙidun da ma makamantan su wanda ban faɗa ba, duk sun san yana da ita duka ake. Duk a cikinsu. Sun sani. Wasu suna ganin cewa kamar zai iya gyarawa. Sannan ka bar gidan Gumi hakan nan ba magaji. An bayyana wannan ko? Duk wannan ba daidai ba.